A matsayin shi na malami wanda muke gani cewar a cikin ni ina ta mara adalci har yanzu, cewar ina ganin shi a musulmi yake misali, to ya kamata a ce ayi adalci sai ya ce ku ma Kiristoci kuna ɓata Alƙur'ani, domin bai isa ya ce bai ganin abin da suke ma Alƙur'ani. Wannan daga cikin waɗanda ya zauna da su, yake hotuna da su, yake mitin da su, ga bidiyon shi nan ya je wani gari, wani mutum na haɗu da shi, sai ya ce mu shi asali musulmi ne, amma irin ba gidajen nan ne haka an je an ruɗa su. Sai na ce kai kuma me ya mai da kai kiristanci? Ce cap, ai fasto wani ne ya zo ya same mu, don haka mu maganar da ya mana ya ce mana duk akan gaibu muke. Ya ce kamar yaya akan gaibu? Ai ya karanta mana aya a cikin Qur'ani ya tabbatar mana duk musulmi a gaibu yake. Na ce wace aya karanta muku? Sai ya ce allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ai tunda aka ce allazina yu'minuna bil ghaibi su ne wa'annan, kuma wai har tambaye su man huwa muslim, waye musulmi? Wai allazina yu'minuna bil ghaibi su ne waɗanda suka yi imani da gaibu. Sai ya tambaye su wai kun meye gaibu? Suka ce abin da ba a da tabbas akan shi. Shi to musulmai akan haka suke. Sai ya ruda, sai da ya samu mutum shida ya mai da su kirista. Sai na cira shi na ce to idan ka tashi kai kuma ka koma ka gaya mai ga ansa zan gaya mashi. Wannan gaibin da ya faɗa in dai bai yarda da ita ba to ya aji addinin kiristanci, domin ita ma akwai gaibin a ciki. Wannan gaibin ita ce ka yadda da aljanna da ka yadda da wuta da aljanna, baka taba ganin su ba, ka yi imani kuma akwai su, zaka same su ranar lahira. Ka yi imani da ranar lahira baka taba ganin ta ba, ita ce wannan gaibin da ake magana, shi ma yayi imani da ita a ciki. Ka yi imani da Allah baka taba ganin sa ba, ka yi imani da mala'iku, ka yi imani da duk abubuwan da aka yi imani gaibu da su, da yake faɗi muku gaibu, shi ma da su ya yadda da gaibu, su yake jira kuma ya samu a lahira. Na ce ku koma ku gaya mai shi ma in dai wannan ne gaibu, to shi ma akan gaibu yake. To wayannan mutane har yanzu tsoro, wallahi kun ji na rantse, wallahi gashi nan a duniya muke buga da su, wallahi tsoron zama suke da mu. Shi wannan ya ce ba mu da ilimin Qur'ani da za mu iya tare Qur'ani, to daidai wanda muke da shi daidai gwargwadon. Ku bari mu zo mu tarbe, tunda ku ba ku tarbe ba, tunda kun ce ku ne masu ilimin Qur'ani, ba ku kare wa Qur'ani mutunci ba, ku bari mu zo mu kare mishi mutunci. A haɗa mu, ni addu'ar da nake shi yasa nake cewa wannan ba da faɗa ba ne. Shi a Malam Yahaya Masussuka, bari in ƙara ma da shek saboda ka haɗa mu ne. Shek Malam Yahaya Masussuka, kai ne alƙali. Shek Yahaya Masussuka, na ƙara maimaitawa, kai ne alƙali. Mutanen nan suna cin mutuncin Alƙur'ani, in idan ka ya gani, in ma bai gani ba a kukkunna maka ka gani. Mu kuma abin da muke faɗa akan Bible wanda suka ce ƙarya muke, shi ma a kawo mu gani. Shi ne magana. Yanzu ka ɗauko bidiyo na farko, maganganun mene ka ɗauko, duk bidiyon da za ka ɗauko da nawa da na Ashaka wanda za ka ji mun faɗi magana a cikin Bible, he mun kwatan verse mun ce a guri kaza yake. Yanzu tuhuma daga farkon da awata, akwai tuhumar da ne masa har yau a cikin tuhumar da ƙwara ɗaya babu wanda suka iya amsa. Mun tuhume su kuma har gobe muna tuhumar su akai. Yesu mun ma magana dai ƙarshen dai magana da wannan da Kirista zai ce ka zage shi, ka ce Yesu ya ba Allah ba ne. Shine dai ƙarshen ya ce ka zagi addinin shi ko? To su zo su nuna mana inda Yesu nan ya ce shi Allah ne. Na kawo musu misali da wani marubuci Bruce, wani pastor Bruce, AA Bruce. Wannan marubucin FF Bruce, sorry, FF Bruce, wani babban pastor ne, babba na gaske wanda yake a America. Yana cikin tafiyar haka kawai ya zauna ya nazari, ya ce ya fita ya daina tafiyar Trinity. Ya rubutu, aka ce me yasa? Ya ce ba zai yiwu ya riƙa bauta ma Allah da bai ce ya bauta mai ba. Ya ce ba zai yiwu ya riƙa bauta ma Allah wanda bai ce mai shi Allah ba ne. Ya duba Old Testament, ya ga Allah a gurin nan ya ce shi Allah ne. Idan ka duba a Isaiah Sura 14 aya ta 5, Allah ya ce shi ni ne Allah. I am the Lord your God. Beside me there is no other God. Kusa da ni babu wani Allah, ni kadai ni ne Allahnku. Ya ce ya yarda wancan Allah Allah ne. To Yesu ya kamata ai a cikin Bible ya ce masu shi ma shi Allah ne. Sai ya kawo misali ya ba da. Ya ce a kamar ɗan sanda a can America, ya ce akwai abin da suke amfani da shi baje kamar ID card ne. Ya ce idan ɗan sanda zai zo gidanka, zai sa uniform complete a jikin shi, zai zo ƙofar gidanka, ya zo fa ya kama ka, amma idan ya kwankwasa zai ce maka police.
Kaga ya gaya maka waye shi duk da uniform ɗin shi ba. Idan ka fito zai ɗaga maka ID card ɗin shi, badge ɗin su kenan, ya nuna maka cewar shi ma'aikaci ne, domin kar ka taka doka ko kai kokowa da shi wani abu ya faru. Ya ce idan har ɗan sanda da uniform zai zo ya gaya maka cewar shi ɗan sanda ne kafin ya kama ka dan ka kuyi kokowa, kai kokowa da shi bai identify kan shi ba, Allah ne ba zai gaya maka Allah ba, sai kana lalube lalube nan gurin daga farko akwai kalma, sai kana kame kame nan daga farko akwai kalma, kalma tana tare da Allah. Kalma kamar za ku ga wani fasto da na sa karanta na ce to ai Allah ya zama biyu kenan, kalma na tare da Allah, kalma tare, ba fa a kama sunan Yesu ba. Duk inda zaka ji an kamo ana so a hada, za a kamo ne nan a kamo, kuma ba magana Yesu bace, magana wani ne. A samu inda shi da kanshi ya ce ni Allah ne ko ce abota mu. Na ce to idan fasto zai fito ya faɗi wannan, ya mu ba za mu faɗi wannan ba? Amma mu Allah bai gaya mana innani anallahu la ilaha illa ana fa'buduni wa aqimus salata lizikri. Allah ya gaya mana mu shi Allah ne, ko ba haka ba? To kuma ku nuna inda Allah ku ya ce Allah ne mana ya abota mai. Duk shine rigimar da suke cewa muna zagin su, ba wani abu ba. Ai a nuna inda ake cewa, amma ba ku mana wannan ba, ba mana adalci ba. Back to mai Malam Yahaya. To wannan maganganu su ne maganganun da suke haɗa mu da mutanen nan, don ci abubuwan da za mu faɗa. Yanzu Ashaka sai ya ce Paul ɗan ta'adda ne, sai aka yi mashi ca aka haye. Ya ce Paul ɗan ƙarya yake, sai aka samu ɗaya daga cikin zakakuran fastan da suke ji da su a arewa, wanda yana ganin har Greek ya iya zuwa Arabic, sai ya fito ya ce idan Ashaka ya kawo aya ɗaya rak wacce Paul ya yi kisan kai, shi zai koma musulmi. Sai da ka bashi wajen aya 5 ko 6 ne? Sai da ka bashi aya 8. To wannan shine zagi? Ai wannan shi ke proving maka cewa muna yin abin da me da shaida da ilimi. Babban fasto ne ana ji da shi a arewacin Najeriya, fitowa yayi challenging ya ce idan Ashaka ya nuna aya ɗaya inda Paul ya yi ta'addanci zai koma musulmi. Wallahi da molanka muke yi ba da ilimi ba, da sai dai mu koma gefe mai tsuru tsuru mu zau abin. Amma sai da ya bashi aya 8 wadda Paul ya kashe kai, ya yi kisan kai a cikin Bible din. Wannan ishe ku ishara. Yanzu abin magana a nan shine cikin biyu ɗaya, in dai ba su yadda mu zauna a masu, na yadda fa, ni fa na ce fa mu yanzu mun haɗu mun ce mun yadda masussuka shine alƙali, a kawo kiristoci a kawo mu, su kawo laifin da muka yi masa, mu kawo wanda suka yi mana na Qur'ani, a yi shari'a. Mun ce mun yadda shine alƙali, wani privilege yake nema sama da wannan? To cikin biyu ɗaya ko kuma duka biyu, ko kiristocin sun saboda suna jin tsoron zaman sun roƙe shi da kar ya bari a yi wannan zama, a bullo da wata magana daban, ko kuma abin da mutane suke zargi cewar munafici kake yi a matsayinka na kana musulmi, kana ba su kariya su kiristoci ne. Amma in dai ba wannan ba ne, ya kamata a haɗa wannan zama a nan studiyon Masussuka, mu zo da mutanenmu, mu zo da nasu, mu zauna. In mutum biyu biyu suka ce a zo, in uku uku, in huɗu huɗu suka ce mu zo, su zo. Kiristocin nan ba faɗa za a yi ba a studiyon Masussuka. Shi Masussuka ne muka ba alƙali ya zo su kare abin da suke gaya wa Alƙur'ani, su mu faɗa abin da suke faɗa wa Alƙur'ani, ƙaryar da suke ma Alƙur'ani, in sun ita su kare ƙaryar da suke ma Alƙur'ani, mu kuma su tuhume mu da duk tambayar da suke mana akan Bible, mu kuma in mun isa mu kare. Na ba su ma privilege, idan suka yi tambaya 20, tuhuma 20 da za su yi mana, in dai wanda muka faɗa da bakin mu bace, ba ƙage aka yi mana ba, guda 20, in mun faɗi ɗaya to mu ne marasa gaskiya. Su kuma a guda 10 da za mu tuhume su da su, ƙaryar da suka fassara Alƙur'ani da ita, idan suka kare guda ɗaya, mu ne ba mu da gaskiya. Su ma faɗi tara su kare ɗaya, wallahi tallahi a guda 10 nan, wallahi tallahi ko da fafaroma suka zo, wallahi ba za su iya kare guda ɗaya ba. Bai kamata, wannan tsoro ne ai. An ce a zo a yi zama gurin suka kuma ku zo ana cewa wai hemin, kamar a ce za a yi dambe ne ko za a yi wani wrestling ne, a ce a he kun gama da ni ɗan ƙaramin cikin su kun buge ni, sannan ku je mu haɗa mu buge babban. Kai da ka zo ka nushe ni, ka dunkula hannu za ka kai min naushin kai wani, sannan ka ce wai in na buge ka sannan mu je mu buge babban, a can za ka taɗe min ƙafa a hanyar zuwa kenan. Shi ne magana ta gaskiya. To wai abin da suke magana kenan, wai mun zo mun yi magana da su. In dai kuna so ku yi rigima, abin da ya shafi rigima, mu rigima cikin gida ba ma san, ba ma shigar ta.
Tunda muke ko rigima mu da Masussuka, shi ya shigo ɓangaren mu muke magana shi tun farko a baya kafin yanzu. Muka rabu da shi, ya ƙara shigo mana. Da haka in kuna rigima ku ta ciki da in dai ba tsoro kuke ji, in kuna son a yi ya rigima a yi magana akan hadisin, to ga malaman da suka kira ku nan, ku zo ku zauna da su. Kuma wallahi tallahi, ko rantsuwa ne ban kafara, idan kuka kira su Dutsen Ma, wallahi za su zo. Ku kira wa'annan malamai Dutsen Ma wa'inda suke magana akan kariya, za su kare hadisi, ku kira su Dutsen Ma, za su zo. Amma mu muhallin shahid na maganar mu, ga maganar mu nan akan magana ce an ce ka ce ka fito ka ce muna ɓata Bible, abin da ka faɗa kenan. To ni nake maka uzuri, ni ne ma nake ma wannan uzurin, ina ma uzurin cewar kila baka fahimta ba ne, shi yasa na ce a zo a yi a gaban ka, ka zama alƙali. Su kawo hujja, mu kawo hujja, hatu burhanukum in kuntum sadiqin. Magana ake ta hujja. Da haka wannan sako ne a zuwa ga shi mai girma Malam Yahaya Masussuka,